Welcome, O Ramadan. You are honored, O month of the Quran. It is Ramadan.
Na fara azumi maybe na ce kamar maybe 5 years ke ga, domin na yi tuba ne. Eh, ni ba musulmi ba ne, amma na tuba ne. Suna na Jonathan, amma na tuba, ana kira na Abdurrahim.
Oh, na yi azumi, yau azumi na 9. Mun gode ma Allah, muna gode ma Allah.
Eh, yanzu haka wanda dan ce masu ke duba ka su ce alhamdulillah, domin duka muna cikin farin ciki. Eh, mu ce ma Allah mun gode mai kawai, dukan godiya na gare shi.
Gaskiya in ka duba wanga azumi kuma rahaman Allah ne. Allah ya muna rahama sosai game da azumin ga, domin duk da muka fara azumi, kowane lokaci duka muna azumi da sanyi kuma da kwanciyar hankali. Wanga ke gwada cewa kamar akwai biyan buƙata sosai cikin azumin mu, ba da batan rai ba.
Yeah, okay. Yeah, yeah. Hey, yo. Haka ne. Ah, kai. Malam sallah ya isa. Gaya wa mama da baba. Special day to remember. Saya mana kayan sallah. Malam sallah ya iso.
Da cikin azumin ga muka fara, bismillah, Allah ya sa mu kare da alhamdulillah. Na gan kamar wuri na dai, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Allah ya sa mu gama da lafiya. Komai duka yana tafiya fine, da lafiya, da kwanciyar hankali, da lafiya na cin na sha duka, mun gode ma Allah.
Mun gode ma Allah, mun yabi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah kai mu sabon shekara, Allah sa sabon shekara mu ga sabon shekara, sabon shekara ya gan mu muna marhaba da lale lale da marhaba da bako. Allah kai mu sabon shekara.
Abin da yake akwai ne, tunda Allah magana ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, mun farauta muku wanga azumi kamar da muka farauta muka ba wasu al'umma da suka shuɗe, la'alla in kun yi shi da kyau da ku zama bayi na ƙwarai. Amma yau in ka duba yau wasu ababu da muke yi cikin wanga wata da bai dace ba, ya kamata mu duba, mu tuba, mu bari. In ka duba wurin matasanmu da 'yan matanmu, inda ake shiga da yanda ake tafiyar da lamari, da ka zo ka samu wasu dare yayi da su yawo neman kuɗi su zo su wato su tara su ci sallah. Shine bi ma'ana yanzu wasu yaran matanmu cikin azumi ma karuwanci suke yi, wasu yaran mazanmu kuma sata suke zuwa da masu buga caca. Wanga duka bai dace da musulunci ba. Duk wanda kake irin wanga, kana wahalar da kanka ne. Akwai wasu mu kuma in lokacin sallah ya kai an je a yi sallah, suna shiga gidaje suna fasa ƙofar mutane, suna kwashe musu dukiya. Waɗanga duka bai dace ba. Ya kamata mutum ko me kake yi, ka yi musuluncinka da kyau. Duka duka dai mu ji tsoron Allah. Eh, mu ji tsoron Allah. Wallahi in ba da tsoron Allah ba, rayuwan bai yi. Kuma ko me kake yi, abin da Allah baya so ba nasara ciki. Namu ne mu tuba mu koma ga Allah. Domin Allah wai, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Ko wane ne, in ka ji tsoron Allah, Allah ce za mu taimaka ma, mu sanya ma mafita, mu azurta ka hanyar da baka zata ba. Arziki ba wayonka ba ne. Domin ka duba goshin Ramadana ga akwai gayunmu da yawa da aka kama su an kulle, wanda aka ba shekara 40, shekara 100, shekara 50, shekara 20, duka suna ba komi ba, saboda yana neman sauri. Shi ya yi niyya zai je nemi kuɗi ya ba gyalin shi ta yi abin da take so. Wanga duka muna kiran hankulan 'yan uwa mu ji tsoron Allah. Yau, gobe, jibi an ce sallah. To muna kira hankulan samari, idan baka da kuɗin butiki ba dole ba ne. In kuɗinka kuɗin jallabiya gumama kake da shi, she ka je ka siya. Tulare akwai na 10 cedi, ka sai daidai karfinka. Ehe, silifa akwai na 150, 20 Ghana.
Jeans ba dole ba ne ka shiga boutique ka sa sabon jeans. Shi ke sa yaranmu da yawa suke sata, suke zuwa sata cikin azumi. Muna kira hankulansu, domin wallahi cikin azumi ana kashe yaranmu sosai, ana kama su, da yaran matanmu kuma da ke zuwa yawo, a ji tsoron Allah, da iyayen nan da ke tura yara, duka dai a ji tsoron Allah. Magana na kenan. Allah taimake mu, Allah raba mu da kishirwan banza. Salamu alaikum.
Allah mu roko ka, kanninmu da yaninmu suna gidan aure, suna neman haifuwa, albarkacin wanga wata Allah ba su haifuwa. Wani ba su da lafiya, wani na gida, wani na kwance hospital, wani na kwance hanya. Allah ka sa dacewa, albarkacin wanga Allah ba su lafiya. Allah kara muna lafiya, Allah kara muna son juna, iyayenmu, ubanninmu, kakanninmu, to Annabi Adam, har wata yau, Allah ya ji kan musulmi baki daya. Allah maimaita muna, ya kai mu sabon shekara, Allah ya muna albarka, ya kara muna lafiya, ya kara muna son juna. Assalamu
alaikum. Ina gaishe da kowa da kowa. Ina gaishe da kowa da kowa. Mun gode. Mun gode da Hausa TV. Allah sa muku albarka. Allah sa muku albarka. Kuma Allah kara ku. Allah kara ku. Isa magana mu duka kenan. Mun gode.
Ni abin da zan ƙara ciki shine amincin Allah ya tabbata ga ma'aiki Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi azumi in ya zo babban ni'ima ne. Kuma musulmi da ya san kanshi, waɗanga watoci sun jero guda uku. Watocin ga da suka jero guda uku, yana da kyau musulmin da ya san kanshi, in ka wayi gari ka san ma'aifinka ko ma'aifiyanka, aka wayi gari ba su nan ko suna nan, wanga watocin da suka gewayo, ka tsaya kai musu addu'o'i. In suna da rai kai musu addu'o'in ku wanye lafiya, in ba su da rai kai musu addu'o'i. Shine Rajab da Sha'aban, ga Ramadan muna ciki. Abin da ke ciki, muna kira ga bayin Allah masu hannu da shuni. Kana gida akwai marayu, ka bari marayun nan su ji daɗi. In ka bari maraya ya ji daɗi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai da shi kafada kafada zuwa aljanna. Yau mutum yana gida, kana da aboki, kun tashi abokin ya mutu ya bar 'ya'ya, 'ya'yan nan sun zama marayu. Gidanka an ci mai kyau, a sha mai kyau, ka kyale marayun nan, bai yi ba. Marayun nan in ka bari suka ji daɗi, maraya in ya gane ka yana murna kamar ya ga baban shi bayan baban shi ya mutu. Wannan ni'ima ne gare ka, ni'ima ne ga gidan da yake ciki, ni'ima ne ga zuri'anka. Akwai bayin Allah da in sallah ya zo, rigan da suka ɗinka za su sa su ta idi. In suka ga wani wanda bai da shi, suna ɗaukar wannan rigan su bashi. Allah yana iya ba su aljanna, kamar wata da ta shayar da kare, Allah ya ba ta aljanna. Wata ta wahal da magi, ta wahal da magi, Allah ya ba ta wuta. To don haka mu kula da marayu wanga wata. Sannan samarunan mu, malam ya yi kira, a ji maganan malam. Malam yana cikin bayin Allah masu faɗin gaskiya. In za a yi maganan masu wa'azi a nan faɗin Ghana, in aka ce Sheikh Famfarewa guda ɗaya ne. Allah ji kansu Malam Musa Abdulkadir, Allah ji kansu ya gafarta mu, suna nan dai malamanmu da yawa. Mu kuma Allah ya kyauta namu. Allah ya kyauta namu. Wanga azumi mun fara da bismillah, Allah sa mu kare da alhamdulillah. Yau muna 9 daidai, gobe za mu tumfaye 10. Rahaman ga Allah ka ba mu. Abin ki Allah ka raba musulmi da shi. Allah ka taimaki musulmi duk inda yake. Albarkan kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratin bi idhnillah wallahu ma'as sabirina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحمل علينا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Yeah. Okay. Yeah, yeah. Ayo. Haka ne. Kai. Malam sallah ya iso. Gaya wa mama da baba. Special day to remember. Saya mana kayan sallah. Malam sallah ya iso.
Hausa TV, mun gode ma Hausa TV. Dai ni ma Gaisuwa na ne ga Chief Imam, National Chief Imam. Allah ya ajiye shi lafiya, Allah ya kara mai kwanaci, Allah ya kara kiyaye shi, kuma Allah ya ba shi hankuri. Mu wanda muka saura kuma Allah ya kiyaye mu. Azumin ga dai wallahi masha Allah, mun gode ma Allah. Allah ya ma kowa albarka, Allah ya sa muku albarka ku kuma Allah ya jaye kwanukanku. Ni ma zance ni ma zan faɗi kenan. Ba godiya.